Na biyu, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato jarumi Ali Nuhu, ya sake ziyartar jarumi Adam A. Zango da ke kwance a kan gadon asibiti yana jinya. Sanin kanku ne a cikin satin nan da ya gabata jarumin Adam A. Zango ya haɗu da ibtila'in hatsari a hanyarsa ta dawowa daga garin Kaduna zuwa garin Kano, wanda hatsarin ya riske su a kwanar Ɗangora. Biyo bayan faruwar haɗarin, a lokacin da fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato jarumi Ali Nuhu, ya samu labarin hatsarin, ya yi gaggawa tashi ya je inda jarumi Adam A. Zango ɗin aka fara kai shi, da inda daga baya bayan an yi masa taimakon gaggawa an ceci rayuwarsa, aka kai shi babban asibiti, da inda jarumin Ali Nuhu ya ɗauki nauyin dukkanin wasu abubuwa da za a yi na jiya, magunguna da sauran abubuwa na bil ɗin asibitin. Biyo bayan wannan abin da ya faru ne jama'a suka ɓarke da cece-kuce da kace nace, ta inda wasu suke yaba wa jarumin Ali Nuhu, suke masa addu'a da fatan alkhairi na wannan namijin ƙoƙari da ya na kuma zumunci da ya nuna. Domin kasancewarsa abokin aiki ko kuma ubangida a baya ga jarumi Adam A. Zango ɗin, sun zamto tamkar ma ba za a kira wasu da wai abokan aiki ba, a'a, sai dai a kira wasu da 'yan uwa, duba da yanayin shekarun da suka kwashe a tare suna gabatar da sana'a iri ɗaya, kuma suka yi alaƙar mai gida da yaron gida. Sai dai biyo bayan wannan alaƙa da ke tsakanin jarumin Adam A. Zango da Ali Nuhu, daga baya an samu abubuwa da suka dinga faruwa na kamar zaman doya da manja, wanda jama'a suke raɗe raɗin cewa shi jarumin Ali Nuhu ya kasance jarumi ne mai isa da izza, shi kuma jarumi Adam A. Zangon ya kasance faran-faran, bashi da wannan abubuwan. Sai dai kuma suna ganin kamar jarumin Ali Nuhu wai baya so na ya ga ci gaba na jarumi Adam A. Zango ɗin ne, wanda wannan kawai dai labarai ne na ƙanzon kurege da jama'a suka ci gaba da yaɗawa a wannan lokaci. A lokuta da dama idan aka kasance cewa ana ganin ku tare da mutum, kuna mu'amala, kuma sannan kuna yin abubuwa iri ɗaya, ko kuma za a dinga ganin ku tare, shirin fina-finai ne, abota ce ko wani abu, da zarar an daina ganin ku taron, to jama'a sun san gaskiya ko ba su san gaskiya ba, kawai za su ce ai an samu saɓani a tsakaninku, ko kuma ma a ce kuna zaman doya da manja, ko kuma a yanzu ba kwa ga maciji fiye da a baya da za su dinga ganin ku tare. Wanda a wasu lokutan kuma ba wai wani saɓani ne aka samu a tsakanin al'umma ba, a'a, wani yanayin aiki ne, wancan yayi can, wancan yayi can. Hakan shi ne zai sa a baya ana ganin ku tare a koda yaushe, yanzu kuma kowa ayyuka sun masa yawa, za a daina ganin ku tare. To amma ɗan adam ba a iya masa, da zarar an daina ganin ku tare, wanda a da ana ganin ku tare, za a ce to tabbas wane da wane sun samu saɓani. Kamar yanda hakan ne ya faru tsakanin jarumin Adam A. Zango da jarumin Ali Nuhu, wanda jama'a suke ta yayatawa da kwakwazo a wancan lokacin cewa tabbas da akwai wata alaƙa da ta lalace a tsakanin jarumin Adam A. Zango da fitaccen jarumin wato Ali Nuhu, wanda a baya ana ganin su tare a koda yaushe, wanda sun zamto abokan aiki kuma sun yi zaman yaro da ubangida. A daidai wannan lokaci dai wannan hatsari da fitaccen jarumin Adam A. Zango ya same shi, jama'a da dama sun sha mamaki. Menene ya kawo mamaki a zukatan al'umma sai yanda aka dinga dafifi wajen dubiyar jarumin Adam A. Zango, kama daga waɗanda a baya ake ganin cewa suna zaman doya da manja, wasu ma kwata-kwata babu wata alaƙa tsakaninsu da jarumin Adam A. Zango mai ƙarfi ko kuma fahimta. Idan za ku tuna, Lilin Baba ba sa shiri da jarumin Adam A. Zango, amma sakamakon wannan rashin lafiya ta ibtila'in haɗari da samu jarumin Adam A. Zango, an hangi mawaƙin Lilin Baba da shi da iyalinsa wato Ummi Rahab sun je ƙafa da ƙafa dubiyar jarumin Adam A. Zango a lokacin da yake kwance a asibitin yana jinya. Mu koma kan ainihin batun ziyarar da jarumi Ali Nuhu, fitacce a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood, ya sake kaiwa a karo na biyu ga jarumin Adam A. Zango da ke kwance a kan gadon asibiti yana jinya. A wannan lokaci an hangi jarumin Ali Nuhu shi da maƙarrabansa sun sake ziyartar jarumin Adam A. Zango da ke kwance a asibiti, wanda a halin yanzu ya samu sauƙi sosai, domin har raha suke yi suna darawa a tare. Hakan ya burge zukatan ainihin 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood da sauran al'umma masoya. Sai dai a gefe guda, kun san 'yan adam ba a iya musu, wasu suna ganin cewa Kamar dai kawai ta ciki na ciki ne har yanzu. Kawai dai an gansu tare ne ana darawa. Domin kun san wasu ba sa son su ga cewa ana zaman lafiya. Tabbas wannan abu da fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Sarki Ali, ya yi wa jarumin Adam A. Zango ba ƙaramin birge zukatan masoyan jarumin Adam A. Zango da kuma masoyan shi jarumin Ali Nuhu ya ba, da inda suka ci gaba da yi masa addu'o'i da fatan nasara na wannan dattako da ya yi na ɗaukan nauyin jiyyar jarumin Adam A. Zango da kuma ziyartarsa akai-akai da yake yi a lokacin da yake kan gadon asibitin yana jiya.